Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad kashi na 14. Wallahi Zanjamil, ban san komai game da aurenki ba. Sai bayan an ɗaura aurenku da Jawad, sannan kuma ke san matsayina dai a gidan nan. Duk da sarauniya Aishatu ta bani dama da ta ‘yanta ni, amma ban daina muku hidima ba. Babu yanda zan yi na hana abin da Allah ya tsara. Allah ya rubuta Jawad shine mijinki. Ina mai baki haƙuri, Zaljamil, kin ji? Tabbas ba a baki dama ba. Sai dai dama kuma budurwa ba ta da wani ‘yancin zaɓa wa kanta miji, sai dai iyayenta zaɓa mata. Janjamin, ni na san Jawad, na kuma san halinsa, don ko Fulani Maryam ba za ta faɗa mini halin Jawad ba. Zan sanar da ke hanyoyin da za ki bi ku zauna lafiya ki kuma shawo kansa. Jawad namiji ne, namiji ko yaro ne kuma a hannun matarsa. Ke za ki ma Jawad sabuwar tarbiyya, Jaljamil, ke za ki kuma ɗora shi akan hanya, kuma dole ne ya bi ki. Shiru Anna tai tana kallon Jaljamil ɗin da ta zuba tagumi tana sauraron ta. Murmushi Anna tai ganin yadda Jaljamil ta bada attention tana sauraron ta ɗin. Hakan ya ba wa Anna damar ci gaba da magana. Zanjamil, ba ni kunnen naki ki ji. Mazuwa Janjamil ta yi, Anna ta yi mata raɗa. Wani shi'umin murmushi Zanjamil ɗin ta yi ta ma Anna godiya. Miƙewa ta ta nufi bedroom ɗinta. A falo ta tarar da Nawal ta gama kukanta, ta bige da kallon cartoon har da tuntsira dariya. Tana ganin Jaljamil ta miƙe ta wajenta, da gudu suka shige ɗaki. Anna kam daɗi ne ya kama ta, ta shawo kan Zaljamil, sai dai abin da Anna bata sani ba. Yayin da take bama Zaljamil shawara a kunne, a yayin da Zaljamil ɗin ta tuna da nata idea ɗin. Ta yi watsi da na Anna. Hakan ne ya sa ta murmushin jin daɗi. Bayan sati ɗaya, tun daga ranar da Jawad ya mari Zaljamil ba su ƙara haɗuwa ba, saboda ya fara zuwa asibiti, hakan kuma yasa ya shiga damuwa, ya kuma fara tunanin ta yaya ma zai haɗu da sunshine ɗinsa. Zaune yake a ofis ɗinsa na alfarma yayin da sanyin AC ke kaɗa shi, sanye yake kuma da maroon suit. Gashin kansa ya sha gyara sai ƙyalli yake yi. Glass cup ne a gabansa wanda aka zuba masa hot coffee a ciki. Sha yake kamar baya so don tunanin Jaljamil ya hana shi sukuni. Zuciyarsa na azalzala shi akan ya je ya nemi forgiveness ɗinta. A hankali ya furta, "No, no, it will never happen. A ce ana ba mu Zaljamil haƙuri, ai na siya ma kaina raini. Zan ci gaba da juriya ne har ranar da Allah zai sanya mata sona a cikin zuciyarta." Zaljamil zaune a falo sanye take da Arabian gown peach color da ta ji stones. Ta yi rolling kanta ne da light blue veil. Ta yi make up sosai a fuskarta. Jikinta ya tashin kamshi yake kamar kullum. Ta yi wani fresh da ita don Anna ma na matuƙar ƙoƙari akan Zaljamil, tana kuma ƙara kwantar mata da hankali. Haka yasa Zaljamil ta saki jikinta ta yi ɗan ƙiba abinta. Tsaye take ta ma ba ta ba door ɗin falon baya. Tana kashe selfie. Sai canja style take yi, tana kama waist da kuma hannu ɗaya tana ɗaukar pic ɗin. Ta yi kyau sosai, sai dai kuma ta ɗauki ya kai 50, sannan ta ɗauki ya kai kusan 50. Sannan ta fara ƙoƙarin haƙura don ta fara gajiya. Tana kashe selfie ɗin ta na last ta duba pic ɗin, wa ma za ta gani? Ya Jawad tsaye a phone ɗin a hannunsa ɗaya hannun da briefcase. Murmushi a fuskarsa kuma a pic ɗin, amma Zanjamin na juya ya haɗa ransa. Makala phone ɗin ya yi a hannunsa ya fara magana, "Bala, me ya sanya kake haka ne? Sau nawa kake so na faɗa maka?" Tsaki ya ja kuma kalli Zanjamil da ta yi mutuwar tsaye. A hankali ta ja kafa ta fara tafiyar ta mai ɗauke da jan hankali. Duk wani sassa na jikinta kaɗawa yake yi. Ganin ta fara tafiya ne sa Jawad ya daka mata tsawa, "Ke? Zanjamil, zo nan, zo nan." Tsayawa ta cak amma kuma bata juyo ba. Haka ya hasala Jawad ɗin. Cikin zuciyarsa ya fara magana, anya Zaljamil bata gan shi ba kuwa lokacin da yake kallon nata? Rasa amsar tambayar yayi, hakan yasa ya ci gaba da magana. "Baki iya sanin da zuwa ba, baki iya karɓar briefcase namiji ba," ya faɗa fuskarsa a haɗe. A hankali ta juyo ta kalle shi eyes to eyes ta kuma yi suka yi da Zaljamil ɗin for some minutes. Wani far Zaljamil ɗin ta yi da idanunta, ta yi wani shu'umin murmushi duk da ƙirjinta na bugawa don bata san abin da zai je zai dawo ba. Ta fara magana. "Iya, ya Jawad, laifinka ne da baka faɗa mini tun wuri ba kana da buƙatar hakan ba. So yanzu gaskiya bani da time ɗin wannan saboda baya cikin agenda na na yau da kullum. Ina ganin ka tara a next time." Murguɗa masa cute mouth ɗinta ta yi, ta bar wajen da sauri kar kuma ta sha bugu. Mamaki a bayyane a fuskar Jawad ɗin akan maganar da Zaljamil ta faɗa masa. Ko a mafarki bai taɓa tunanin wai Zaljamil ta iya magana ba. Ta iya magana har haka ba. Lalle sai yayi da gaske, in ba haka ba reni zai shiga a tsakankaninsa da Zaljamil ɗin.
Bedroom ɗinsa ya nufa, ransa kuma a dagule. Zaljamil na shiga ɗakinta ta leƙo ta ga ko Jawad ɗin ya bi bayanta. Ganin ba shi babu shi ya sanya ta da sauri ta zura key ɗinta ta nufi bed ɗinta. Ta kwanta tana murna, tana murna abinda ta yi ma yaya Jawad ɗin. Ta san yadda yake da son girman kai, ga kuma girman kai da jiji da kai. Yana can ya hasala. Wata dariya ta fashe da ita, "Yaya Jawad," ta furta a hankali. Ji ta sunan ya mata daɗi. Hakan ya sa ta ji tana sha'awar sake kiran sunan. "Yaya Jawad," ta sake maimaitawa. Shiru ta kamar mai nazarin wani abu, sai kawai kuma ta ɗauka wayar ta ta fara ganin pictures ɗin. Pictures ta gani nata birjik da ita da Jawad ɗin. Yadda ta fara'a haka shi ma, babu wanda zai yi tunanin ba a tare suka ɗauka ba. Sun yi kyau sosai. Tsayawa ta yi tana kallon face ɗin Jawad ɗin. Murmushin da ya ƙara ma fuskar nasa kyau. Cikin zuciyarta take magana. Dama ya Jawad ya daɗe da shigowa falon, amma bata ji shigowar tasa ba. Zuciyarta ce ta bata amsa. "Ya Zaljamil, ga alama nan kin gani a hotuna. Ta murmushin me yake yi kuma? Maybe da fara'a sai ya shigo aka yi sa'a kika ɗauka hoton da shi." "Yes, haka ne," ta faɗa. Tana kuma kallon pic ɗin. Sallamar kuma da ta ji ne ya sa ta ɗaga kai don ta tabbatar. "Zara," Zaljamil ce ta faɗa da ƙarfi ta miƙe tsaye. Bata bari Zara ta ƙarasa shigowa room ɗin ba. Ta tare ta da gudunta. "Zara, where are you? Zara, ina neman ki, ina son kuma a warware mini dalilin aure na da ya Jawad da kuma dalilin da ya hana auren ki da shi." Kallonta Zara ce tana murmushi. "Oh, ni Zara. Zaljamil, dama haka mamu ta koya miki ki dinga karɓan bakinki?" Zara ta faɗa tana riƙe baki. Kunya ce ta kama Zaljamil ɗin, hannun Zara ta kama suka zauna akan sofa. "Zara, yi haƙuri, na daɗe ina son ganin ki, mu yi magana, amma na rasa wannan damar. Gane nake kamar zaki tafi baki bani amsar tambaya ta bane. That is why kika ga na fara tambayar ki." "Babu komai Zaljamil, ya kike?" "Zara, ba lafiya ba." "Zara, ya aka ne ya Jawad ya zama mijina? Shi nake son sani." Zama Zara ta gyara ta fara bama Zaljamil labarin yadda aka yi. Miƙewa tsaye Zaljamil ɗin ta yi, "A'a Zara, gaskiya baki fahimta daidai ba. Babu son yaya Jawad a zuciyata. Zara, me ya sanya kika haƙura da farin cikin ki saboda ni? Wane halacci ne na miki a rayuwa da kika yi mana haka? Sai dai kash, na so a ce kamar yadda kuka yi tunani ina son Jawad, a ce da gaske ina son sa. Kuma na so a ce da gaske shi ma yana so na ɗin." Zama ce tana sharta hawaye cikin sanyin jiki. Zara ta ja Zaljamin jikinta ta fara lallashi. "Zaljamin, me ya faru tsakankaninki da Jawad ɗin? Don a zaman da kuka yi da kuma har kika yanke masa wannan hukuncin baya son ki ɗin." Tun daga ranar da aka kawo ta, ta fara ba ma Zara labari har zuwa yau. Shiru Zara ta tana nazarin labarin Zaljamil. Murmushi Zara ɗin ta ta kalli Zaljamil ɗin. Kafin ta ci gaba da magana, tsab Zara ɗin ta ƙare ma Zaljamil kallo sosai, ta ƙara tabbatar da soyayyar da Zaljamil ke ma ya Jawad. Sai dai ga dukkan alamu Zaljamil bata san ta kamu da soyayya ba. Gyara zama ce ta kalli Zaljamil ɗin tana murmushi. "Zaljamil, gaskiya kin yi mini daidai abinda kika yi ma Jawad ɗin. Kar ki kuskura ki nuna kina tsoron sa. Ina son ki dake zuciyarki ki kwaci 'yancinki a wajen Jawad. Kar ki yadda ya ƙara marin ki koda da wasa. Ke fa mace ce Zaljamil. Allah ya yi ki da kyan sura, ga ki kuma kyakkyawa ce, duk wani namiji mai lafiya idan ya ganki sai ya yaba." Shiru Zaljamil ɗin tai tana sauraron Zara. A zahirin gaskiya bata gane me Zara ɗin ke nufi ba. Murmushi tai ta kalli Zara ɗin. "Zara, ban gane me kike nufi ba ba. Ki fahimtar da ni a yaren da zan gane." Dariya Zara ta yi, "Zaljamil kenan, ke yarinya ce kuma ba ki san komai ba. Amma zan sanar da ke yanzu ki gane kamar yadda kike buƙata." Zuba ma Zara ido Zaljamil ta yi. Matsowa Zara ta yi a daidai kunnen Zaljamil ɗin ta raɗa mata wani abu da ni kaina ban san meye ba. A razane Zaljamil ɗin ta ɗaga kai ta kalli Zara, fuskar tana bayyanar da tsoro. "What are you saying, Zara? I can't, gaskiya ba zan iya abin da kika faɗa ba har abada kau. So kike yi raina ya raina mini hankali? Gaskiya ba zan iya ba. Ki bani ki bari kawai, ina son wata shawarar ba wannan ba." Dafa kafaɗar ta Zara ɗin ta yi a hankali ta fahimtar da Zaljamil. Zaljamil ta yarda da shawarar Zara ɗin, ta kuma ce za ta gwada. A haka suka yi sallama ta tafi gida. Bathroom Zaljamil ɗin ta shiga ta fesa wanka, ɗaure take da towel, ta nufi wardrobe side ɗin English wears ɗinta ta fara dubawa. Dan dama tun da ta zo gidan bata saka su ba. Wata ficiciyar riga yellow ta ɗauka mai siririn hannu, iya gwiwarta take, ta kuma kama jikinta sosai. Hakan ya sa hips ɗinta ya zauna ɗas Rigar. Raba gashin kanta ta biyu, ta yi kuma two babies, ta yi kuma light makeup. Arabian perfume ta fesa, ta kalli kanta a mirror ɗin. A hankali ta furta, "Wow!" Dan ita kanta ma ta ga irin kyan da ta yi. Sai dai ba ta tunanin za ta iya fita ya Jawad ɗin ya ganta a haka. Ta fi 15 minutes a tsaye a ƙofar room ɗinta, amma ta kasa fita. Tsoro da fargabar abin da zai je ya zo ne ya shige ta. Wata zuciya ce ta ce mata, "Haba Zaljamil, wannan abin da zaki ƙwatar ma kanki ma 'yanci zaki, kuma ai mijinki ne." Cikin dakiya Zaljamil ɗin ta murɗa handle ta fita. Kwas kwas take taka tiles ɗin falon da wani high heel a ƙafarta. Fridge ta nufa ta ɗauka ice cream, sannan ta zauna a two-seater ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Kallo take yi a MBC 3 ana Tom and Jerry, tana kuma kwasar dariyarta. A hankali ta ji an murɗa handle, ya Jawad ne shigo, hannunsa ɗauke da briefcase da kuma alama daga ofis ya dawo. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai ta mai da hankalinta ga TV ɗin. Baki da hanci ya Jawad ɗin ya saki yana kallon tsantsar kyan Zaljamil. Idonsa ne ya sauka akan santala santalan cinyoyinta, wanda kuma sai da ya haɗe wani irin yawo kut. Gaba ɗaya ya mutuwar tsaye, Zaljamil ta gama kashe shi. Jin magana Arif da friends ɗinsa da suka taho tare ya fargar da shi, ya fargar da ya Jawad ɗin. Zaljamil ma kam ta tsorata da jin muryar maza a baya, amma ta share saboda tana son ganin me zai faru. Ta ci gaba da kallon TV, amma a zahirin gaskiya kallon take ba a ƙirjinta ke bugawa yanda ƙartan maza za su ganta a haka. Matarsa Janjamil ita maza za su kalla a haka. Nan da nan wani mugun kishi ya rufe shi da ya yi niyyar barin ta mazan ma su shigo su ganta ɗan haka, amma kuma gaskiya bai iyawa. Cikin wani irin zafin nama Jawad ya saki briefcase ɗinsa a ƙasa, ya nufi inda Janjamil ɗin ke zaune. Sosai bugawar ƙirjinta ya ƙaru, tana addu'o'in neman mafita a ranta. Yana ƙarasa daidai ita, bai tsaya dogon zance ba, ya ɗaga ta cak ya nufi bedroom ɗinta. A razane Janjamil ɗin ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta, tana dukan ƙirjinsa akan ya sauke ta. "Ya Jawad, me haka? Ka sauke ni, bana so." Bai saurare ta ba sai da kuma ya shiga da ita room ɗin. Daidai nan kuma su Arif ɗin suka ƙara su shigowa don sun tsaya ma gaisawa da Bala. Jawad ya ƙi sauke Janjamil ɗin ne, tsayayye yana tana kuma tana hannun nasa suna kallon kallo. Wani abu suka je yana tsarga musu tun daga kai har ƙafa. Idan sai ya mayar akan cibulankenta da suka tsaya cak. Ƙwayar idanun Janjamil ta bi da kallo, tana kuma son ganin me yake kallo. Ganin yadda ya ƙura ma ƙirjin nata ido ne ya sa ta jin kunya. Sun ɗau wajen 5 minutes a haka, a hankali kuma ya taka ya shiga sosai cikin bedroom ɗin. Wani sassanyen ƙamshi ne ya bugi hancin Jawad. A hankali ya lumshe idanunsa, kasancewarsa mutum ne mai son ƙamshi. Kamar wanda aka tsikara ya yi firgigit ya dawo hayyacinsa. Dire ta yi a tsakiyar gadon nata, idonsa kuma ya rikide ya koma ja tsabar ɓacin rai. A hasale ya fara magana, "Ke, wa ba ki izinin fita main falo da wannan shigar?" Wani murmushi Zaljamil ɗin ta kalli yaya Jawad ɗin. "Dama sai an bani damar sa irin suturar da nake so?" Ta yi wani fara da ido cikin sanyin murya ta mai daɗin sauraro ta ɗora, "Haba ya Jawad, me yasa ya kake son takura ma rayuwata ne? Gaskiya ka fita a harkata. Na yi rayuwata yanda nake so saboda ban takura ka ba kai ma." Ta ƙarshe magana a ciki. Cikin ɓacin rai Jawad ɗin ya nufi Zaljamil. Tashi ta tsaye a gadon ta kuma zuba masa idanunta masu mantar da shi damuwa. Jiya ya kasa ɗaukar mataki a kanta, hakan ya sa ya buga tsaki ya fita a ɗakin. Wani tsalle Zaljamil ta yi a kan bed ɗin, ta dire tana murna, "Yes, gaskiya na ji daɗin shawarar Zara. Ya Jawad, ka shiga uku, sai ka tattara kayanka ka bar gidan nan don baƙin cikin ni Zaljamil." Wayar ta ta ɗauka ta kira Zara ɗin ta bata labarin abin da ya faru. Zara kam ta yi murna jin haka. "Yau Zaljamil, wannan haɗuwa ta farko kenan, saura ta biyu." Nan Zara ta kuma ba ma Zaljamil shawara, amma bata bari na ji ba. A kunyace Jawad ya fita a part ɗin Zaljamil ɗin saboda abokansa na main falo a zaune, ba su shiga ciki ba. Suna ganin sa suka fara tsokanarsa, "Kai mutumi na, baka da dama, wato tsabar gajen haƙuri ma briefcase ɗin ma a bakin ƙofa aka yarda ta ko?" Arif ne mai faɗa haka, sauran friends kuma suka fara yi masa dariya. Jawad bai iya cewa komai ba saboda Janjamil ta gama tayar masa da hankali. Ba surutu yake buƙata ba, yana son ya huta ne kawai. Zama ya shi ma a falon ya ɗaura kansa akan cushion ɗin yana tunanin Zaljamil. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.